Mata suna amfani da wannan tactics ɗin, manipulating tactics. You understand? Su yi controlling ɗinka. Mafi yawancin maza ba su gane ba. Na sha gaya muku wani abu. Na ce muku abun da mace ta faɗi daban, abun da take nufi daban. Abun da mace ta faɗi daban, abun da take nufi daban. Mace za ta faɗi kaza amma a zuciyarta daban ne. Misali, kuna soyayya da mace, you understand? Kuna zaune da ita kuna hira, sai ta fara gaya maka irin waɗannan abubuwan. Yanzu idan ka ji labarin cewa an turo min goro, ya za ka yi? Wai tana maka a wasa ne. Yanzu labarin an turo min goro, ya za ka yi? Kai kuma sai zuciyanka ya ɓaci. In zuciyanka ya ɓaci, sai ka ce maka wasa take yi. Ka akwai wani cousin brother na ya ce yana sona, ni kuma ba son shi nake yi ba. You understand? Kai abun sai ya maka zafi. Can anjima sai ta ce maka ita ba son shi take ba. To, ko kuma ta ce maka akwai wani wanda yake maganan aure a gidansu, akwai wani wanda yake cewa yana son ta, ita kuma ba son shi take ba. Akwai wani wanda yake yawan ƙiranta, wanda yake yawan damunta a WhatsApp, yana yawan ƙiranta kuma ita ba son shi take ba. To bari in yi maka fassara. Na farko shine idan mace ta ce maka an turo mata goro, you understand? Amma ta ce maka a wasa ne, ba wasa take yi maka ba. A cikin kashi 100, 80% ba wasa take yi maka ba. Tana gaya maka cewa yanzu idan ka ji labarin cewa an yi aurenmu da wani, shin ya za ka yi? Tana so ta ga reaction ɗinka. Tana so ta ga ya za ka ji a zuciyanka. Shin ranka zai ɓaci, za ka ji haushi? You understand? Because na sha gaya muku wani abu. Ita mace ba ta so ta yi appear ta zama mayaudariya. Ko da a ce ta yi yaudara, ba ta so a jefe ta da kalmar yaudara saboda kalman zai ɓata mata suna. Ita kuma mace ba ta so ta sunanta ya lalace. Kullum a tunanin mace tana so ta nuna maka cewa ba laifinta ba ne saboda mace she's not wannan, ba ta karɓan gaskiya, ba ta karɓan laifi, sai dai ta jona maka. Kullum idan mace za ta rabu da kai, za ta nemi wani dalili ne ta gane cewa kai ne kai sanadiyar rabuwanka da ita, ba ita ba ne ta rabu da kai. Saboda me? Ba ta so a kalle ta a matsayin mayaudariya. Duk lokacin da ka ji mace tana maka maganar cewa ko wani yana damunta a waya, ko wani yana son zai turo gidansu, ko wani abu makamancin haka, amma ba son shi take ba, to wannan yarinyar tana shirin yaudaranka. Wancan an yi magana ta yarda ta yi accepting, amma za ta nuna maka cewa ita ba son shi take ba, iyayenta ne suke so. So za ka yi believing, za ka yarda iyaye ne suke so. Idan ka yi believing, ka yarda cewa iyaye ne suke so, to daga nan kuma me zai faru? Daga nan kuma za ka ringa kallon iyayenta ne da laifi. Ai wallahi yarinyar nan tana so na, amma iyayenta ne basa so na. Ƙarya ne. In tana son ka, ba za ta yarda a yi aure tsakaninta da wancan gayen ba. Ba za ta yarda ba. Ba za ta yarda ba. So ina gaya maka, it's a manipulating tactics da mata suke amfani da shi, ka yarda da su saboda su yaudare ka. That is na farko kenan. Na biyu kuma, idan kuna soyayya da mace, kana mata duk abin da kake so, kana nuna kana son ta a aikace, kana ƙiranta, kana ba ta lokaci, kana gina soyayyanka, kana mata alheri, kana mata ihsani. Duk abin da ya kamata a ce ka yi, kana yi mata. Amma sai ka ga mace ta zo wani lokaci ta ce maka, "Idan kana so na, idan kana so na, ka siya min iPhone, za ka siya min iPhone ai. In dai kana so na, za ka min anko. In dai kana so na, za ka min kaza." To it's a manipulative tactics. Tana so ta yi controlling ɗinka ne. Tana so ta yi controlling. Da zarar mace ka yarda da wannan maganar, ta yi controlling ɗinka. "Eh, ina son ki amma ba zan siya ba." Ka gama amsa. "Ina son ki amma ba zan siya iPhone ba." Ba yana nuna cewa sai na siya miki iPhone in nuna miki ina son ki ba. Shi soyayya aikace ne da kuma mutunci da mutuntawa da kuma ba da lokaci duk ina yi. Ina ga kamar wannan ba shine zai nuna ina son ki ba. Sai dai ko akwai wani abu a zuciyanki, ka gama da ita. So wani manipulation tactics ne da mata suke amfani da shi. Idan ka yarda da shi, ta gama da kai. Kai kuma a tunanin yawanci maza, waton ba duk lokacin da mace ta yi manipulating ɗinka, ta yi controlling ɗinka akan waƴansu magana, ka yarda, to ta ringa yi kenan, ba ta daina ba. Su mata they are very smart. Suna da wayo wurin manipulating tactics, especially wani abu da zuciyarta yake so, za ta yi manipulating ɗinka. Idan kana so na, Akwai kuma another thing again, akwai abin da mace take yi. Sai ka ji mace tana cewa, "Idan kana so na, kai ne za ka ringa ƙira na. Kai ne za ka ringa bani lokaci in kana so na." To dai duk da akwai abin da ake nufi emotional investing. Farko lokacin da ka haɗu da yarinya, dole za ka yi haƙuri, kai za ka fara ƙiranta, kana so ka gina soyayyanka, kana ba ta lokaci, wani lokaci kana ba ta space har ka karɓi zuciyarta ta fara son ka. To yanzu sai ka jira ita ma ta fara nuna maka cewa lalle tana son ka. Ta yaya? Soyayya aikace ne, ba a baki ba. Ina son ka, a'a, aikace, kina min flashing, kina ƙira na, kina bani lokaci, to shine yanzu zan fara yarda da ke. Da zaran ya zama na cewa ita ba za ta ƙira ka ba sai dai kai ka ƙira ta, to ta yi manipulating ɗinka. In the sense that cewa in dai kana son ta sai dai kai za ka ƙira ta amma ba ita ba. In ka yarda da wannan, ta riga ta yi manipulating ɗinka, ta gama da kai. To kai kuma za ka ringa believing cewa in dai baka ƙira ta ai baka son ta. Ƙarya ne, soyayya na mutane biyu ne. Za ta iya ƙiranka da kuɗinta, za ta maka flashing, kai ma za ka ƙira ta. Soyayya na mutane biyu ne. Idan kai ne kake ƙira, kai ne kake ba ta lokaci, kai ne kake yin komai ba ta yi. Ma'anan shi ne kai ne kake son ta amma ita ba ta son ka. Kai ne kake son ta amma ita ba ta son ka. Ka ƙira ta a waya, kuna cikin waya da ita, ba ki taɓa ƙira na ba. Ai kai ne ya kamata ka ringa ƙira na. Ban da data ko ban da kati ne shi yasa ban ƙira ka ba. Ka tura mata kati ko ka tura mata data amma ta yi ƙiranka. Wallahi ban samu lokaci ba. Ya kamata ka yi amfani da cerebral naka, ƙwaƙwalwanka, ka gane cewa ba data ba ne ko kati. Ko da ka tura mata ba za ta ƙira ka ba. Ita dai damuwanta tana so ta ce maka kaza ne, kai kuma kai a naka bahagon tunani. An ce maka ba data kati ba, ka je ka boom, ka je ka tura kati kuma bata ƙira ka ba, hankalinka ya ƙara, ka ƙara jin haushi. Ita daman ba ta so ta ƙira ka ne. Dole sai ka cire mata mentality cewa ba kai ɗaya ne kake son ta ba. Ita ma ya kamata ta nuna maka soyayya, ta nuna maka ƙauna a aikace ba a baki ba. In ta ce tana son ka, tana ƙiranka, tana maka flashing, tana baka lokaci ka je gidansu ku yi hira da ita, tana girmama ka, tana jin maganarka. You understand? Tana maka ihsani wani lokaci. You understand? Irin birthday celebrations ɗinka tana iya yi maka wani abu. Abin da za ka fi tunana, ta baka dama ka ringa gaishe da muhimman mutane a rayuwanta irin su antinta, su mamanta ko wani abu. Tana iya gaishe da mamanka ko waƴansu 'yan uwanka. Tana yin haka, tana tambayan muhimman mutane a rayuwanka. Again, ta baka dama ka tura gidansu an yi maganar aure, ko kawai tana cewa tana son ka ne amma ta ƙi baka wannan daman. A da sauransa har yanzu bata baka dama ba. To akwai wani kenan wanda ta bawa dama. In dai ta baka dama, ya kamata a ce a san ka a gidansu. Ya kamata a ce ta baka dama ka yi tambaya. Kai dama kana son ta ne kuma tsakaninka da Allah. Ya kamata ta baka wannan dama. Allah sa mu dace. Da Allah duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai Facebook ɗina, ya following ɗina a Facebook. Sunana Usman Adamu Deba. Yana nan a ƙasan link ɗina na YouTube. Kana shiga za ka ga Facebook link da YouTube link. In ka shiga YouTube ka min subscribing, in ka shiga Facebook ka je ka yi following ɗina. Videos ɗina ina sakewa a Facebook, ina sakewa a YouTube. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing ɗina a YouTube, follow ɗina a Facebook. Allah sa mu dace.